America, direct from Washington, VOA.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Sunana Hauwa Sharif, tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki a wannan shirin na safiyar Juma'a 10 ga watan Nuwamba. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Muhammad da kanun labarai.
Fadar White House ta ce Isra'ila za ta fara aiwatar da tsagaita buɗe wuta na sa'o'i 4 a kowace rana. Da alama mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran ba su daddara ba duk da harin sama da Amurka ta kai musu. Sakataren Baitulmalin Amurka Janet Yellen a ranar Alhamis ta fara tattauna ta kwanaki 2 da mataimakin Firimiyan China He Lifeng.
Kanun labaran kenan. Za mu fara buɗe taskar rahotannin namu a yau ne daga Najeriya, inda hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce ta bankaɗo shirin wasu ɓata gari na yin amfani da kakin sojoji a yayin zaɓen gwamnoni da za a yi a ranar Asabar ɗin nan a jihohin Kogi, Imo da Bayelsa domin haddasa ruɗani. Har ila yau akan batun zaɓen na ranar Asabar mai zuwa, a fatar da ake yi na ganin an kwashe da mara yasa aka jirge manyan wato jami'an tsaro da dama har kusan 40,000 a jihar Kogi. Muna kuma tafi da ƙarin bayani akan waɗannan rahotannin da masu sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara zai gabatar. Amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Assalamu alaikum, da fatan an wayi gari lafiya. Fadar White House ta ce Isra'ila za ta fara aiwatar da tsagaita buɗe wuta na sa'o'i 4 a kowace rana a farmakin da sojojinta ke kai wa ƙungiyar Hamas a yankunan arewacin Gaza daga ranar Alhamis. Sanarwar ta kakakin kwamitin tsaron ƙasa na Amurka John Kirby ta zo ne a daidai lokacin da dakarun tsaron Isra'ila ke fafata da mayaƙan Hamas a birnin Gaza, kuma wasu fararen hula Falasɗina suke ci gaba da ƙoƙarin tserewa daga yankin.
We understand that Israel will begin to implement 4-hour pauses in areas of northern Gaza.
Mun fahimci cewa Isra'ila za ta fara aiwatar da wannan shirin na dakatar da buɗe wuta har tsawon sa'o'i 4 a kowace rana. Isra'ila ta faɗa mana cewa ba za ta kai hare-hare a waɗannan wurare ba cikin sa'o'i 4 da aka dakatar da buɗe wuta. Kirby ya ce dakatarwar za ta baiwa Falasɗinawa lokaci don tserewa ta hanyar amfani da hanyoyin jin kai guda biyu da kuma rage adadin mutanen da ke mutuwa. 'Yan Isra'ila sun shaida mana cewa ba za a kai farmakin soja a waɗannan yankuna ba tsawon lokacin da aka dakatar, kuma a ranar Alhamis aka fara wannan aiki, in ji Kirby yayin wata ganawa da manema labarai, inda ya ƙara da cewa shawarar dakatarwar ta zo ne yayin tattaunawa tsakanin shugaban Amurka Joe Biden da Firayim Minista Benjamin Netanyahu. Da alama mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran ba su daddara ba duk da harin sama da Amurka ta kai da ake kyautata zaton ya lalata wata muhimmiyar cibiyar ajiyar makamai a gabashin Siriya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon a ranar Alhamis ta yaba da harin da jiragen yaƙin Amurka guda biyu samfurin F-15 suka kai a ranar Laraba, inda ta yi nuni da wasu jerin fashe-fashe da suka sa ba za a sake murar ginin ba. Sai dai jami'an Amurka sun kuma yarda cewa akalla a halin yanzu ta kasa rage saurin kai har-har da mayaƙan da Iran ke marawa baya ke kaiwa kan sojojin Amurka a yankin. Wani jami'in Amurka ya faɗa biyo a ranar Alhamis cewa bayan harin da Amurka ta kai, mayaƙan da ke marawa da ke samun da ke da Iran ke marawa baya sun kaddamar da har-haren jirage marasa matuƙa guda huɗu kan sojojin Amurka da sansanoni uku a Siriya da ɗaya a Iraki. Ɗaya daga cikin har-haren da aka kai a ranar Laraba ya auna cibiyar Amurka da ke Green Village a Siriya, inda ya jikkata dakaru uku. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen a ranar Alhamis ta fara tattauna ta kwanaki 2 da mataimakin Firimiyan China He Lifeng, yayin da Amurka ke ƙoƙarin shawo kan matsalar zaman doya da manja da ake samu da Beijing da kuma ci gaba da tattaunawa kan batutuwa da suka shafi sauyin yanayi zuwa kasuwanci da tsaro. Bayan tarukan Yellen na a ranakun Alhamis da Juma'a, ana sa ran shugabannin ƙasashen biyu, Joe Biden da Xi Jinping, za su gana a mako mai zuwa gefen taron haɗin gwiwar tattalin arziki na Asia Pacific ko APEC a birnin San Francisco na Amurka.
Masu sharhi sun ce ganawar da Yellen ta yi da He ita ce yunkuri na baya-bayan nan don tabbatar da China bata janye daga tarukan da za a yi a gaba ba tsakanin shugabannin ƙasashen biyu. A baya dai Yellen ta jaddada buƙatar samar da dangantaka da za a assasa gogayya mai ma'ana a tsakanin Amurka da China.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga wakilin ma Abuja, Hassan Maina Kaina, domin jin yadda hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce ta bankaɗo shirin wasu ɓata gari na yin amfani da kakin sojoji a yayin zaɓen gwamnoni da za a yi a ranar Asabar ɗin a jihohin Kogi, Imo da Bayelsa domin haddasa rudani. Ga rahoton Hassan Maina Kaina.
We are aware of plans of some to disguise the military uniform in order to create problems during the election.
Daraktan cibiyar tattara bayanai a hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan, Major General Edward Buba, ke bayyana cewar rundunar tsaron na sanar da shirin wasu ɓata gari na yin sojin gona ta hanyar sanya kakin sojoji ranar zaɓe don haddasa rudani yayin zaɓen gwamnoni da za a yi a jihohin Imo, Bayelsa da Kogi. Muna gargaɗin su da su shafa wa kansu ruwa su kuma canza tunani, in ba haka ba, to tabbas za su yaba wa aya zaki. To ta yaya za a iya bambance sojojin Najeriya da na bogi a yayin wannan zaɓe?
Distinguishing between the real soldiers and the fake ones.
Batun bambance sojojin Najeriya da na bogi, za a yi wa 'yan jaridun da za su yi aiki a ranar zaɓe a waɗannan jihohi guda uku cikakken ƙarin bayani. Masanin kimiyyar siyasa a Najeriya, Farfesa Abubakar Umar Kari, ya ce wannan gargaɗi na sojoji ya dace, don kuwa akwai dalilan yin hakan.
Dalili na farko, ana zazzafar takara a dukkan jihohi guda uku, musamman ma a jihar Kogi inda akwai manyan 'yan takara guda uku. A Bayelsa da Imo din ma haka ne, 'yan adawa suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. Dalili na biyu kuma shine tarihi. Wato dukkan su waɗannan jihohi an yi rashin sa'a suna da tarihin rigingimu da kuma tashin hankali a lokacin zaɓe. Sa'annan kuma ko ba ma a lokacin zaɓen ba, jihohi ne wanda akwai rashin zaman lafiya. Alal misali, ita jihar Imo ta zama kamar wata babbar tunga ce ta ƙungiyar 'yan awarin nan mai ta da husuma. A jihar Bayelsa ma haka ne, akwai 'yan saruka noke masu harbin mutane su shiga cikin ruwa. A jihar Kogi kan kusan duk wani lokaci da za a yi zaɓe ma sai an samu tashin hankali. Saboda haka mutane su je su ɗinka kakin soja. Wato ba ma kakin soja ba, ina ga za a amfani da dabaru da hanyoyi na doka da waɗanda ba na doka ba daban-daban.
To amma rundunar sojojin Najeriya ta ce ta shirya tsaf don tunkarar duk wani kalubalen tsaro.
Elections coming up in Imo, Bayelsa and Kogi State this weekend.
Zaben da za a yi gobe a jihohin Imo, Bayelsa da Kogi babban al'amari ne a gare mu. Rundunar sojojin Najeriya tana ɗaukar sa da muhimmancin gaske. Mun yi duk wani tsari, kana mun yi duk wani shiri don tunkarar duk wani kalubalen tsaro yayin waɗannan zaɓuka.
During the election.
Kalaman General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. Yanzu dai abin jira a gani shine yadda tsaro zai kasance yayin waɗannan zabuka a jihohin da dama can sun yi ƙaurin suna wurin tashin hankali irin na siyasa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Madalla, an gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ana kuma iya sauran shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu ga Muhammad Hafiz Baballe da ci gaban labaran duniya.
'Yan jam'iyyar Republican biyar da ke neman karɓe tikitin takarar shugaban ƙasa daga tsohon shugaba Donald Trump sun yi fafatawa mai zafi a daren ranar Laraba a yin wata muhawara mai zafi da suka yi kan manufofin ƙasashen waje, inda suka nuna goyon baya ga matsayar da shugaba Joe Biden ya nuna ta mara wa Isra'ila baya, yayin da suke muhawara kan yadda za a tunkari ƙasar China da gudanar da hulɗa da Iran. Sun kuma ɗauki tsauraran matakai fiye da gwamnatin Biden don yadda za a magance matsalar kwararar bakin haure da ke neman shiga Amurka ta kan iyaka da Mexico. Amma game da Ukraine, 'yan takarar sun bayyana ra'ayoyi mabambanta da kuma matsayin da fadar White House ta ɗauka wajen nema wa Ukraine ɗin ƙarin tallafi.
Inda har hamshakin ɗan kasuwa Vivek Ramaswamy ya ce ba a san bai gamsu da buƙatar neman ƙarin tallafi da shugaba Vladimir Zelensky ya miƙa ba. Daga ƙarshe, hukumar kula da harkokin yaɗa labarai ta ƙasar Turkiyya ta kaɗa ƙuri'a don ba da umarni ga kafar yaɗa labarai ta Jamus Deutsche Welle ko DW kan ta nemi lasisin watsa shirye-shiryenta na harshen Turkiyya na shafinta na yanar gizo. Majalisar Ƙoli ta gidan rediyon da talabijin ta RTUK ta yanke wannan hukunci ne da ƙuri'u mafi rinjaye, inda ta ce tilas ne gidan yaɗa labaran na Jamus ya bi ka'idar da hukumar kula da harkokin yaɗa labarai ta Turkiyya da aka fara aiwatarwa a shekarar 2019. A baya dai hukumar RTUK ta ɗauki mataki na toshe abubuwan da DW ke yaɗawa a harsuna 32 a ƙarƙashin shafinta na dw.com tare da VOA Turkish bisa ƙin samun lasisin da kafafen yaɗa labaran biyu suka yi. Kafafen yaɗa labaran biyu na ƙasa da ƙasa sun faɗa a baya cewa ba za su iya bin ƙa'idar ba saboda kada su faɗa tarkon da zai zama kamar ana tantance labaran da za su yaɗa. Tun bayan dakatarwar ta farko a 2022, sashen Turkiyya na DW ya yi amfani da dwturkce.com don isar da labarai ga masu sauraro a cikin Turkiyya.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanta mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a Lakwaja, jihar Kogi, ɗaya daga cikin jihohin da za a gudanar da zaɓen gwamna a ranar Asabar ɗin idan Allah ya kai mu. Inda fatar ganin an kwashe da mara a zaɓen ya sa aka jirge jami'an tsaro har su 40,000 a jihar. Kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da wakilin sashen Hausa Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana.
A yanzu haka dai kimanin jami'an tsaro 40,000 ne aka jibge a jihar Kogin Najeriya domin tabbatar da gudanar da zaɓen gwamnan jihar da za a yi a ranar wannan Asabar 11 ga wannan wata na Nuwamba. Hukumomin tsaron Najeriya dai sun sha alwashin tabbatar da tsaro a lokacin wannan zaɓe, wanda ga bisa dukkan alamu yake cike da ƙalubale da kuma fargaba. Jami'an tsaron dai da suka hada da sojoji da 'yan sanda da kuma ma civil defense da ma sauran jami'an tsaro masu ɗamara jini suka mamaye lunguna da saƙo na jihar Kogin. DIG Abu Sani daga hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ya zo nan jihar Kogi domin tabbatar da zaɓen ya gudana lafiya, ya ce suna shirye da duk wasu 'yan daba masu shirin kawo cikas a lokacin wannan zaɓe.
Wato ba ma 'yan daba ba, duk wani wanda zai iya ɗaukar matakin zai tabbatar da cewa an kasa gudanar zaɓen nan, to muna shirye da shi. Shi yasa na kira ga duk mutumin da ke jihar Kogi ya ba mu haɗin kai wajen ba mu bayanai da za su nuna ainihin ko su fito da ainihin ire-iren waɗannan mutanen.
Duk da wannan dai 'yan jihar Kogin sun ce za su fito kaɗa ƙuri'arsu duk da suna cikin yanayi na zulumi, kamar yadda waɗannan wasu daga cikin 'yan jihar Kogin ke cewa.
Na sunana Bala daga Koton Karfe, Kogi State. Sai muna da shiri dai kadan kadan, amma an turo sojoji da su police da su masu riga dai, saboda a nan Kogi dai akwai ana jin tsoro cewa za a yi rikici. Fata mu dai a yi shi alheri.
Amma za ku fito ku yi zaɓa?
Za mu fito, amma kuma akwai bindiga ba za mu fito ba.
Sunana Alhaji Muhammadu Sanimu, Koton Karfe. Mu dai fata mu dai a yi zaɓe lafiya. Ba ma son fada, ba ma son ba taba mu kawo mana jami'an tsaro wannan kamar yadda wannan zaɓe ba.
A nata gefen ma dai hukumar zaɓe ta jihar Kogin ta ce ta gamsu da matakin jami'an tsaron. Alhaji Halliru Haruna shine kakakin hukumar zaɓen a jihar Kogi.
Eh, ƙwarai sosai kuwa, sosai sun tabbatar mana cewa za su kawo jami'an tsaro a kowane lungu da sako na Lokoja da Kogi State gaba ɗaya.
A halin da ake ciki dai gwamnan jihar Kogin Alhaji Yahaya Bello ya buƙaci rundunar 'yan sandan Najeriya da ta gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike tare da hukunta duk wanda aka samu da hannu a rikice-rikicen da aka samu a lokacin da jam'iyyun siyasa ke yaƙin neman wannan zaɓe. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Lakwaja a Najeriya.
An gaida Mustapha Nasiru Batsari.
Masu aro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a duk da aka yi ra'ayi za a iya zuwa shafukan muna intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu ga shirin mu na gaba.
Manuniya.
Da alamu dai turka turkar taka takun tankin tanka kan harkar harƙallar siyasa da mulki a Najeriya na ƙara ƙiba.
Ba girma ba arziki ake shiga harkar zaɓe, kuma so ake a ci zaɓen nan ko ta halin kaka.
Matan shugaban ƙasa a kashe mata kuɗi don a gyara mata ofis ɗinta ya yi kama da matsayinta. Matan shugaban ƙasar Najeriya ai ba ƙaramar mata ba ce.
Game da cece kucen da ya biyo bayan bayyanar Rarara gaban 'yan jaridu kuwa, Farfesa Abdallah Adamu Uba na Jami'ar Bayero ne yake cewa akwai sauran kallo a gaba.
Ba a gama abin ba ko kaɗan. Kar wanda ya mamaki cewa nan gaba sai ya kalubalanci Abdullahi T. Gwarzon ko kuma sai ya kalubalanci Tinubu ɗin. Babu wanda suke tare da Rarara wanda bai kalubalance shi ba in banda wayannan guda biyu.
Shi mai tsaro, ko ka lura ma dama cikin kalaman Dauda Kahutu Rararan akwai alamun ɗaura ɗamarar sabuwar gaba?
Kullum suna cewa in je nan, in je nan, su sun ji shiru, ina zuwa Abuja, ina kaza kaza. To wallahi Abuja da nake zuwa, ni nake kai kaina kuma in dawo da kaina, ba wani abu da ya fito.
Waɗannan faso mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da duk safiyar Juma'a yake yi muku maraba. Shiri na 143 cikin jerin shirin Manuniyan da masu sauraro ke cewa ya riga ya ɗaga lamba. Mai yiwuwa kuma ɗaga lambar amma ta harkar harƙallar siyasa a Najeriya ta sa tsohon shugaban kuma zaɓen tare Najeriya Farfesa Attahiru Jega ya jaddada wa duniya cewa siyasar na cike da abubuwan fargaba.
Da yake 'yan siyasar mu wasu suna ta ba da takaddun jabu ga hukumar zaɓe, naga lalle lalle ya dace ba wai kaɗai waɗanda suka yi takara ta primaries ba, 'yan ƙasa ma da suke da labarin wani yana da takardu na jabu, su ma a ba su dama su ɗaukaka ƙara, domin in aka yi haka ina kyautata zaton cewa duk wannan matsalolin da muka gani za a yi maganin su.
Menene kake ganin yake kawo rashin daidaito tsakanin 'yan siyasa bayan an zaɓe su?
Wallahi duk wannan yana da alaka da son rai da son kai da kwaɗayi na 'yan siyasa. Siyasan nan wasu 'yan siyasa sun mai da shi ciniki, kuma ba girma ba arziki ake shiga harkar zaɓe, kuma so ake a ci zaɓen nan ko ta halin kaka. Don haka waɗannan matsaloli su suke sawa bayan ma an ci zaɓen sai a kasa taɓuka komi wanda zai amfani jama'a, kuma abin da kawai za a samu shine sai kace na ce da husumiya da faɗace-faɗace tsakanin su su 'yan siyasa ɗin, maimakon su haɗa kansu su yi zurfin tunani su ga me za a yi domin a ceto ƙasa kuma domin talaka ya amfana da wannan tsari na siyasa.
Game da amincewa da ƙaramin kasafin kuɗin da shugaba Tinubu ya tura wa majalisar ƙasa kuwa, wasu 'yan ƙasa ne suka fara kukan cewa akwai matsala babba. Kodake dai kuma tuni shugaban kwamitin bin diddigin kashe kuɗin gwamnati a masajjan tare Najeriya, Sanata Ahmad Ali Wadada, ya ce shi bai ga wani abin ciwon baki akan ƙarin kuɗi a cikin kasafin ba.
Dalilin ƙwarya-ƙwaryan kasafin kuɗi shine sabuwar gwamnati ta shigo, akwai abubuwan da ta ga ya dace a yi su ko don ingantar da kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Kuma bai yiwuwa ko da kuɗin tattare suke ɗakin shugaban ƙasa, bai da 'yanci ya kashe su sai ya zo ta majalisa.
Amincewa da wannan ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi ta kawo cece kuce da yawa cikin al'umma, musamman na batun wasu kuɗaɗe na gyara ofishin matar shugaban ƙasa da ake cewa.
Ofishinta babu shi ma a kundin tsarin mulki.
Baya cikin kundin tsarin mulki, amma a tafiyar da mulkin Najeriya da ake yi da ai a turanci akwai convention, wato abin da aka saba yi. Saboda haka yi wa ofis ɗin matan shugaban ƙasa a kashe mata kuɗi don a gyara mata ofis ɗinta ya yi kama da matsayinta. Matan shugaban ƙasar Najeriya ai ba ƙaramar mata ba ce. Da farko ma tukuna kasafin kuɗi ya mana kaɗan, mu miliyan 200 da wani abu, ana maganan wani wai tiriliyan 3. Nawa ne tiriliyan 3 in kika mai da shi a dala yau? Ya yi kaɗan.
Gaba ɗaya yanzu ai tiriliyon ya kai 28 kenan yanzu a kasafin kuɗin bana kawai.
Eh to, 20 tiriliyon 28, ki raba tiriliyon 28 ga mutane miliyan 250, nawa kowa zai samu?
Tun bayan bayyanar baje bayanan da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, wasu Kanawa ke ta ƙorafin cewa Rararan baya bugun gida, wato Katsina, sai dai Kanawa kawai yakan tasa a gaba. Sai dai shehun malamin jami'ar nan da ya yi shura a ɓangarori guda biyu, Farfesa Abdalla Uba Adamu, ya ce idan dai maganar Rarara ne, to su kansu Katsinawan ma ba su tsira ba.
A Katsina an kafa wata ƙungiya a shekara ta 2017 wa ita a APC Akida. To aka biya shi kuɗi ya ce musu mutunci, kuma ya yi duk gaba ɗayansu 'yan APC Akida ɗin. Wata ma a cikinsu har kilaki ya kira ta, kamar yadda kira Baraka kilaki. To saboda haka shi bai da zancen wai kishin Kano ko kishin Katsina ba shi ne a gabansa ba, kuɗin da zai samu shi ne a gabansa. Saboda haka ya zo Kano ya yi wa 'yan Kano, kuma ya je Katsina ya yi wa 'yan Katsina ma garin su, jihar su da ake cewa ai ba zai yi ba, ya yi a nan ɗin. Kuma wanda ya yi wa ɗin ya ce musu mutuncin ɗin manyan mutane ne masu daraja a Katsina.
Amma kun yi mamaki cewa duk a nazarin da kai a baya yawa mutane ba a taɓa tattauna abin kamar inda wannan ya fito yanzu na Buhari bai ma yi waƙa ba tukuna, amma duniya hankalinta ya koma kai.
A'a, ban yi mamakin ba, saboda kamar yadda na ce ai dan dai ba a lura ba ne, amma ai ya kalubalanci Buhari din a waƙar matsalar tsaro. To amma kuma mutane suna ta faɗar ra'ayoyinsu, kuma haka dama mu manazarta muke so mu ga ana yi. Mu kuma aikin mu kawai mu zauna mu tace mu naɗa mu gaya duniya kaga dangantaka tsakanin hanyoyin sadarwa da kuma al'ummar yau da kullum.
Ko bayan wannan damban dambarwar dambar bayanai da ake gani na Rararan ma, Farfesa Abdalla Uba Adamu ya ce akwai sauran rina a kaba.
Ba a gama abin ba ko kaɗan. A yanzu ana ganin yana bayan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da kuma ubangidansa Abdullahi T. Gwarzo. To babu mamaki, kar wanda ya mamaki cewa nan gaba sai ya kalubalanci Abdullahi T. Gwarzon kuma sai ya kalubalanci Tinubu din.
Saboda me?
Babu wanda suke tare da Rarara wanda bai kalubalance shi ba in banda wayannan guda biyan, Abdullahi T. Gwarzo da kuma Tinubu. Su ne ludayin su ke kan dawo a yanzu. To idan watakila ba su bashi abin da yake so ba ko kuma suka bata wa wayansu rai. To saboda haka babu mamaki nan gaba nan ma shi ma kansa Bola Tinubu ya shiga cikin waƙa tasa, duk da dai cewa baya bai iya Hausa ba, amma mukarrabansa za su yi masa bayani. To kuma bai rabe daban yake da Bahaushe a wajen ɗaukan fansa, a wajen fushi da sauransu, daban yake. Saboda haka 'yan siyasa su suka saka shi yake yin waɗannan abubuwan. Su ji tsoron Allah, su san cewa fa yanzu duniyar ta canja, ba kamar lokacin da zaka ce ai Dan Kwairo ya yi waƙa ya zagi wani dan siyasa, amma yanzu an nemi waƙar an rasa, ko kuma ana ƙoƙarin ma a tuna me ma sunan waƙar. Yanzu komai fa a da yake, yana nan a YouTube, yana nan a Facebook, yana nan a ko ina ajiye yake. Internet ɗin nan fa gaba ɗaya ba in kai deleting abu fa ba ya tafi kenan ba, yana nan a wani guri a ajiye kuma za a iya zakulo shi. Saka nan da shekara 20 30 kana dan siyasa ko kuma dan ko wani abun nan zai ji cewa kai ne kasa aka ciwo wani zarafi. To darasin dai shine ya kamata dan siyasa ko mabiyin dan siyasa ya ba da kuɗi a ci mutuncin wani dan siyasa, wannan ba daidai ba ne. A kuma su kansu mawaka bai kamata a dinga amfani da su saboda a ci zarafin mutane ba.
Tuni ma dai wasu 'yan Najeriya suka fara bibiyar kalaman Rararan da suka ce ai tun a karan farko a taron manema labarun ma ya riga ya fara sukar gwamnatin shugaba Tinubun da yake kira jagaba.
Ina ƙara bawa mutanen mu haƙuri, wannan tsari da ake ciki a yi haƙuri da shi, sai mu jira, amma ba irin wancan jiran ba. Idan Allah ya taimake mu an samu, falal alhamdu, in ba a samu ba za mu ce to kowa ya zo ɗauki layi mu nemi wata mafitar ba wannan wadda muke ciki ba. Wani mukami yake buƙata, wani jari, wani kaza, wani kaza. Kuma kullum suna cewa in je nan, in je nan, su sun ji shiru suna kunkunai, ina zuwa Abuja ina kaza kaza. To wallahi Abuja da nake zuwa ni nake kai kaina kuma in dawo da kaina, ba wani abu da ya fito. Kuma na bakin yanzu ina jiran ko wani dan kan zagin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai mun martani, in tumu tumu da shi, in tumu tumu da mai gidan shi, in tumu tumu da kololon ma, ba abin da zai faru, na san komai.
To duka duka Ka batutuwan da za mu iya bajewa kenan cikin wannan shiri na Manuniya, sai dai kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu rafi iko cewa kwanakin da aka keɓe musu fa ƙara ƙarewa suke, saboda haka akwai buƙatar su guji wa talakan da suke mulka uquba. Domin kuwa daga juma'a nan ma saura kwanaki 1295 ne su yi sallamar sakin kujerun da su ne dama suke ta faman ruba. Kuma a madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya zo muku, musamman dai abokan aiki Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da Maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudala duk makon duniya dan ganin ta tattaro muryoyin da za ta kawo wa manuniya tsaraba. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya an gabatar ne nake cewa sai kun mako idan Allah ya sake sada ma cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To madalla, an gaida dan mutan Ikara da wannan shiri na Manuniya. Yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko sunana Idris Bashir, limamin masallacin Juma'a da ke garin Aba cikin jihar Abia. Nasihar mu ta yau ta Juma'a ita ce abin da ya shafi kalamai na gaskiya ko faɗin gaskiya. Gaskiyar kuma daga kowane ɓangare, hukuma, gwamnati, al'umma, malamai da ma sauran ɗaiɗaikun mutane. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya jawo hankalinmu a cikin Alkur'ani a wurare da yawa, ga hadisan Annabi rahama alaihi salatu wassalam, inda yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar alkiyama to ya faɗi alkhairi ko ya ja bakin shi shiru. Dan haka ya yan uwa musulmai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya jawo hankalinmu dangane da abin da ya shafi faɗin gaskiya, sai ce kunu ma'as sadiqin, ku zamanto kuna tare da masu gaskiya ko masu furta gaskiya. Don haka a irin halin da muka tsinci kanmu a ciki, ƙarya ta yi yawa, maganganu marasa amfani da abin da ƙarya ta shigo ciki yawanci baya tasiri, sai kaga al'umma sun fada cikin halin ni'asu, halin kakanikayi, halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda muka tsinci kanmu a ciki a yau, wajibi ne ya yan uwa musulmai da abokan zamanmu mu zamanto idan muka faɗi magana haka take a ko'ina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Duniyar Amurka. Duniyar Amurka shiri ne da ke taɓa batutuwan da suka shafi na ciki da wajen ƙasar, kama daga siyasa, kimiyya, tattalin arziki, tsaro, al'adu, nishaɗi, diflomasiyya, harkokin fina-finai, kai hamma da wasanni da sauran batutuwan da suka shafi zamantakewa. Sai ku riƙa kasancewa tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato ƙarfe 3 kenan agogon Ghana, domin sauraron shirin
Duniyar Amurka.
Duniyar Amurka.
Duniyar Amurka. Duniyar Amurka.
Tare da ni Mahmud Lalo.
To madalla, yanzu kuma ga Hafiz Baballe da takaitattun labaran duniya.
Fadar White House ta ce Isra'ila za ta fara aiwatar da tsagaita buɗe wuta na sa'o'i 4 a kowace rana a farmakin da sojojinta ke kaiwa ƙungiyar Hamas a yankunan arewacin Gaza daga ranar Alhamis. Sanarwar ta kakakin kwamitin tsaron ƙasa na Amurka John Kirby ta zo ne a daidai lokacin da dakarun tsaron Isra'ila ke fafata da mayaƙan Hamas a birnin Gaza, kuma wasu fararen hula Falasɗina suke ci gaba da ƙoƙarin tserewa daga yankin. Da alama mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran ba su daddara ba duk da harin sama da Amurka ta kai da ake kyautata zaton ya lalata wata muhimmiyar cibiyar ajiyar makamai a gabashin Siriya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon a ranar Alhamis ta yaba da harin da jiragen yaƙin Amurka guda biyu samfurin F-15 suka kai a ranar Laraba, inda ta yi nuni da wasu jerin fashe-fashe da suka sa ba za a sake morar ginin ba. Sai dai jami'an Amurka sun kuma yarda cewa akalla a halin yanzu ta kasa rage saurin kai hare-hare da mayaƙan da Iran ke marawa baya ke kaiwa kan sojojin Amurka a yankin. Sakatariyar Baitulmalin Amurka Janet Yellen a ranar Alhamis ta fara tattaunawa ta kwanaki 2 da mataimakin Firimiyan China He Lifeng.
To madalla masu sauraro, a nan kuma za mu naɗe tabarmar shirin na wannan lokaci.
Sai a tara an jima da hantsi idan Allah ya kai mu da ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, wanda zai daidai da ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana, inda za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga karmalo shirin, musamman Muhammad Hafiz Baballe da ya na gabatar da shirin, sai da Belawi da ya ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu. Hawa Sharif ke muku fatan alheri daga nan birnin Washington DC, sai an ku.